To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London, a takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Za a gudanar da bincike mai zaman kansa dangane da yadda hukumar lafiya ta duniya ta tunkari annobar corona, yayin da Amurka ke zarginta da zama 'yar koren China. Yayin da Najeriya ta tsawaita dokar kulle a wasu sassan ƙasar don yaƙi da coronavirus, ko menene ra'ayin waɗanda lamarin ya shafa? Muna kuma ta da rahoto daga wata makabarta a Turkiyya inda ake bizne mutanen da cutar corona ta hallaka. Mambobin hukumar lafiya ta duniya sun yarda a yi bincike mai zaman kansa kan yadda ƙungiyar ke tunkara annobar coronavirus. Hakan na zuwa ne bayan shugaba Trump ya bayyana ƙungiyar da cewa ya amshin shatan China ce. A cikin wata wasiƙa, Mr. Trump ya ba hukumar lahiyar ko WHO wa'adin kwana 30 na ta yi muhimman gyare-gyare. Idan ba haka ba kuwa, to Amurka za ta hita daga ƙungiyar, kuma dakatawar da ta yi ta ba hukumar kuɗaɗe za ta zama ta dindindin. A cikin wasiƙar da ya aika wa daraktan WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus, shugaba Trump ya zargin cewa kurakuran da shi da kuma hukumar suka yi ta tafkawa sun jefa duniya cikin halin oni'asu. To Mr. Trump da ya sha zargin WHO da fifita China. Mahukuntan Beijing sun mai da martani a husace ga wasiƙar ta shugaba Trump, inda suka zargi Amurka da ƙoƙarin wanke kanta daga kasawar da ta nuna wajen yaƙar coronavirus. Har yanzu dai Amurka ce cutar ta yi wa illa a duniya baki ɗaya. Mutane fiye da 90,000 ne suka hallaka a ƙasar, kuma a yanzu haka waɗanda suka kamu sun zarta miliyan 1.5. Wato kusan kashi 1 bisa 3 na masu fama da cuta a duniya, wato miliyan 4.800. A duniya gaba ɗaya cutar koronar ta hallaka mutane sama da 318,000. A nata martanin ga wasiƙa ta Mr. Trump, Tarayyar Turai ta kawo cikakken goyon baya ga hukumar lafiya ta duniyar. A wani ɓangaren kuma, ƙasashen Afirka na cikin tsaka mai wuya kan batun tsawaita wa'adin kulle ko sassauta kullen da kuma farfaɗo da tattalin arzikinsu. Mutanen da suka kamu da coronavirus a nahiyar sun zarta 88,000, sannan wasu fiye da 2,700 sun rasu. Afirka ta Kudu ita ce kan gaba wajen yawan masu fama da cutar, wato fiye da 16,000. Gwamnatin Najeriya ta ce har yanzu akwai haɗari a ce za a ƙara sassauta takunkumin yaƙi da coronavirus ɗin a ƙasar da kuma komawa hada-hadar kasuwanci ka'in da na'in. Jiya ne gwamnatin tarayya ta ba da umarnin a tsawaita dokar kulle a jihar Kano da mako 2. Sai dai gwamnatin jihar ta ce za a yi sallar Juma'a da ta Idi, amma ba za a gudanar da shagulgula ba. Kuma ta yi kira ga masallatai da su tabbatar cewa masu ibada sun kiyaye matakan kariya irin su wanke hannuwa da sa takunkumi da yin nesa da juna. Gwamnatin tarayya dai na kokawa kan yadda ta ce tana tafka wasu na warwarewa a yaƙi da koronar. To game da tsawaita dokar kullen, mun nemi jin ta bakin wasu Kanawa.
Gaskiya wannan lockdown din dai ya taɓa ta abubuwa da dama. Ni ba a nan Kano nake aiki ba, ina aiki ne a garin Lagos. Baya da za a iya koma wajen aiki na, duk da dai ana biya na albashi, amma a matsayina na matashin ma'aikaci yanzu da na fara aiki, ina so na san yadda yanayin aiki na yake sosai, na koyi aikin yadda ya kamata.
A gaskiya ni ban ji daɗin wannan kulle da aka yi jama'a ba. Sam sam bai kamata ba. Rabin mutanen garin nan ina tabbatar maka da cewar a yau za su fita su nemo abin da za su ci gobe da safe. Gobe da safe kuma ya fita ya nemo abin da zai ci jibi da safe. An zo an rufe ka, an ce ba inda za ka. Ya ilahi, ina za ka sa kanka?
Babu abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin wato mutane na cikin wannan tsitsitsi na wannan hali, aka zo aka daɗa ƙara wani sati biyu. Wallahi waɗansu da yawa, musamman irin 'yan kasuwar da suka shafi shaddodi, 'yan kantin kwari, da waɗanda suka shafi kayan bulawus, wambai da sabon gari da takalma, za ga sun yi odar kayan da wani kayan season ne da su. Idan suka wuce wannan season ɗin, sai dai su ci gaba da ajiyarsu a cikin shagungunansu. To mai gari ya waya.
A gaskiya lockdown ɗin nan zan ce ya min abu biyu: na ji daɗin shi kuma ban ji daɗin shi ba. Na ji daɗin shi saboda ɗinki yana buƙatar nutsuwa da kwanciyar hankali, so yanzu mun samu nutsuwa muna yin ɗinki sosai hankali a kwance. Sannan kuma rashin daɗin shi da na ji gaskiya saboda Zuwa siyan kayan ɗinki da wahala, fita da wahala, duk dai sauran abubuwa, teloli kafin su samu su fito su ma duk aiki ne gaskiya. Amma an banda haka gaskiya alhamdulillahi.
Gaskiya an matsa mana. Mu mun ɗauka lokacin da satin nan ya cika guda ɗaya za a ce mana to mu ma a mana partial lockdown kamar Abuja, Lagos da Ogun, a sauƙaƙa mutane. Amma yanzu an ce an ƙara mutane, kasuwancinsu ya zo ya samu matsala, karatunsu ya samu matsala, komai nasu ya samu matsala. Ƙasashen da suka ci gaba yanzu duk sun daina wannan lockdown ɗin. Amma yanzu wannan rufewar gaskiya ba irin na ƙasashen ba ne marasa ci gaba.
Wasu Kanawa kenan da ra'ayoyinsu kan dokar kulle a jihar Kano. To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A Turkiyya mutane sama da 4,000 ne suka rasa rayukansu a annobar COVID-19, kuma lamarin ya fi kamari a birni mafi girma a ƙasar wato Santambul. Sannan a hankali mazauna birnin na komawa rayuwa ta yau da kullum yayin da aka sassauta wasu matakan yaƙi da cutar. To sai dai har yanzu ana ci gaba da yin jana'izar waɗanda suka rasu a makabartar birnin na Santambul. Ga Muhammad Annur Muhammad da fasarar rahoton Nairan Elden.
Ana gina sabbin makabartu a gefen tsaunin Santambul. Komai lafiya a nan yayin da ake ci gaba da yaƙi da cutar corona a ƙasa. Ana mai da hankali sosai akan asibitoci, to amma nan ma filin daga ne.
Risk altında olan en önemli gruplardan birisi mezarlıklarda çalışan insanlar.
Mutanen da ke aikin bizna gawa a wannan lokaci na cikin haɗari.
Sağlıkçılar kadar olmasa da onlar kadar da ona yakın bir risk grubu var.
Ba za su fuskanci haɗarin kamuwa da cutar kamar ma'aikatan lafiya ba, to amma akwai babban haɗari.
Şimdi ilk başta gasilhanelerde sağlıkçıların aldığı tedbirlerin aynısını aldık.
Muna ɗaukar kariya iri guda da ta ma'aikatan lafiya a ɗakunan matsananciyar jinya.
Suna sanya kayan kariyar da ke rufe dukkanin jikinsu, ko da za a iya ɗaukar cutar daga gawa. Aikinsu na da muhimmanci don tabbatar da jana'iza irin ta musulunci sosai. Ana wanke gawar sannan a hankali kafin a saka ta cikin akwati. Alƙalman hukuma sun nuna an binne ƙarin mutane a Santambul a kowace rana tun somin annobar. Ma'aikatan kan kuma samu lokacin yi wa mataccen sallah idan babu wani daga cikin iyalansa da zai halatta.
Dramatik olaylar var. Öyle ki 3 kişilik, 5 kişilik ailenin hepsi korona.
Mun fuskanci lamura marasa daɗi inda a cikin iyali mai mutane uku zuwa biyar dukkaninsu suna ɗauke da cutar corona. Ko dai suna a killace ko kuma suna asibiti. Ɗaya ya mutu kuma babu mai iya zuwa jana'iza. A wannan lamari wannan mutum ya zama namu, sai mu ɗauka wannan jana'iza tamkar tamu ce.
Sanki kendi cenazemizmiş gibi davrandık.
Bayar da tabbaci ne ga iyalai cewa ɗan uwansu bai kasance shi kaɗai ba. Yawan mutuwar daina raguwa, haka kuma an sauƙaƙa wasu daga cikin matakan da aka sanya. To amma har yanzu zai yi wura ɗauka cewar rayuwa za ta koma daidai.
Boksörün yenildiği an şu andır.
Idan ɗan dambe ya ce ya fi kowa, to wannan lokacin ne zai sha kashi saboda ya daina zama kaffa-kaffa. Babu shakka bai kamata mu daina zama kaffa-kaffa da wannan cuta ba.
Gardımızı düşürmememiz lazım.
Kukan uwa da ta rasa ɗanta sanadiyar corona. Shekarunsa 27 kawai. Wannan abu ne da ake ji a sassan duniya daban-daban. Fatan kawai da ake da shi a yanzu shine nan ba da jimawa ba, sawu ya ɗauke a wannan makabarta, wato a daina wannan rashe-rashen.
To a ɓangaren wasanni kuma wasu kulob-kulob na Premier League sun soma atisaye yau ɗin nan. Yawan 'yan wasa a kowane gungu bai zarta biyar ba kuma ba sa taɓa juna. Wannan ne matakin farko a yarjejeniyar da kulob ɗin suka yi jiya kan batun kare lafiyar 'yan wasan. Ana fatan cewa wani zai lashe kofin na bana. Ana kyautata zaton Liverpool ce wadda ke sama rukunin. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke ciya sai an ku daga nan BBC London.